Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Maulana Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallallahu alaihi wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu a wannan jalsa ya zama za mu yi magana akan abin da ya shafi mahimmancin sallah da addu'a a rayuwar musulmi, musamman ma a wannan wata na Ramadan wanda Allah ta'ala ya shar'anta mana azumi a ciki, wanda kuma wannan wata na Ramadan tamkar kamar makaranta ce wanda musulmi suke shiga ciki su ɗauki darussa a fannoni daban-daban, wato a yi kwasa-kwasai daban-daban a fannoni daban-daban, tun daga kan abin da ya shafi azumi, sallah, tuba, istighfari, addu'a, ainihin abin karatun ƙur'ani da sauran ayyuka na ibadoji wanda Allah ta'ala ya shar'anta mana. Amma kamar yadda muka yi bayani cewa zai zamo za mu taƙaita bayaninmu ne akan abin da ya shafi wayannan abubuwa guda biyu saboda muhimmancinsu a rayuwar mutum, shine sallah da addu'a. Idan za mu yi maganan sallah, farko za mu so mu yi ta'arifi menene sallah ko me ake nufi da sallah. Idan an ce sallah a lugga ana nufin addu'a, addu'a. Kamar yadda yake addu'a yana nufin addu'a, wato roƙo. Za ka roƙi Allah, za ka roƙi Ubangiji. To idan mun ce sallah a islahi yana nufin ibada ce ma'abociyar tun daga kabbara, karatu, ruku'u, sujjada har izuwa ainihin sallamewa. To kuma kamar yadda muka sani cewa ita sallah tana da matsayi da girma a cikin ibada wanda Allah ta'ala ya shar'anta mana. Ya zo cewa a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita sallah mi'rajul mumin ne, ita ce taguwa na mumini wanda yake hawa kanta ya tafi zuwa ga Allah ta'ala. Ko kamar yadda ya zo a wani ruwa, sallah qurbanu kullu taqiyyin, ita sallah qurbani ne dukkan mai taƙawa. Da haka ita sallah ita ce mafi kusancin hanya ko mafi kusancin wasila da take sadar da bawa zuwa ga Ubangiji. Duk a cikin ibadoji, to babu ibada da ke kusantar da bawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki kamar sallah da addu'a. Da haka ita sallah ita ce ainihin babban wasila daga cikin wasiloli ko hanya daga cikin hanyoyi ko ƙofa daga cikin ƙofofi da mutum yake zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sanya Allah ta'ala ya mana bayani a cikin Alƙur'ani dangane da annabinsa. Yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka sanya ni in zamo mai tsaye da sallah, kuma ka sanya zuriyata su zamo masu tsaye da sallah. Ya Ubangiji, ka karɓi addu'anmu. Da haka sallah tana da wannan mahimmanci da girma. Ya zo a cikin ruwayan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa li kulli shay'in wajhun wa wajhu dinikum as-salat.
Kowane abu yana da fuska, kowane abu yana da fuska. Fuskan addininku shine sallah, shine sallah. Shine kuma a wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa as-salatu amudiddin, ita sallah ita ce ginshikin addini. Idan sallah ta tabbata a rayuwar mutum, to sauran ɓangarori na addini, sauran ainihin janibobin addini su ma za su tabbata. Idan sallah ya zamo bata tabbata a rayuwar mutum ba, to sai ya zamo sauran ibadodin ma ba za su tabbata ba. Wannan yana nuna mana girma da mahimmancin sallah a rayuwar musulmi. Bayan kasanto ita sallah tana daga cikin rukunin musulunci, to sallah ita ce ahabbul a'mali ilallahi. Sallah ita ce mafi soyuwan aiki zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wa hiya akhirul wasa'il anbiya, kuma ita sallah ita ce ƙarshen wasiyoyi da annabawa suke wa al'ummominsu, saboda mahimmancin ita sallah da kuma girmanta. Saboda shi mai sallah, kamar yadda ya zo a ruwaya, innal musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana munajati ne da ubangijinsa, yana ganawa ne da ubangijinsa. Kuma ayoyin Alkur'ani sun zo sun tabbatar mana dangane da abin da ya shafi ainihin girma da mahimmancin sallah. Kamar yadda ya zo a ruwayan hadisi cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, shine akwai sallah, azumi, zakka, haji da wulaya. To sai zama ita sallah ita ce ginshiki ɗin, ita ce ginshiki ɗin, wanda ita sallah ita ce Allah ta'ala ya farlanta akan muminai, kamar da Alƙur'ani ya tabbatar mana. Allah yana cewa fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'anantum fa aqimus salat inna salata kanat alal mu'minina kitaban manquta. Kaga wannan aya na bayani ne akan ita sallah. Kuma a ƙarshen wannan aya din Allah ta'ala ya tabbatar da cewa sallah fa ta riga ta kasance rubutacciya, farlantacciya akan mumini a lokaci wanda yake ƙayyadajje. Haka sallah wajiba ce daga cikin wajibobin addini. Har in mutum ya yi inkarin sallah to ya fita daga addinin musulunci, ya fita daga addinin musulunci. To sallah kamar yadda muka yi bayani tana da janibobi daban-daban. Akwai muƙaddimat na ita sallah, sannan akwai kuma ita kanta sallah ɗin da ayyukan da ke cikin sallah wanda ake son ya zamo cewa mumini ya kiyaye su. Kuma yana ga cin alaman imani ga mumini ya zamo yana ainihin kiyaye sallah. To muƙaddimat na sallah akwai abin da ya shafi janibin tsarki, akwai abin da ya shafi janibin wurin da mutum zai yi sallah, akwai abin da ya shafi janibin abin da mutum zai yi sallah da suturan da mutum zai yi sallah. Duka wannan suna daga cikin muƙaddimat da ita sallah ɗin. Sannan kuma ita kanta sallah tana da ɓangarori daban-daban wanda duka ana son musulmi mumini ya kiyaye su. Ana son idan mutum zai yi sallah ya zama ya tsarkake zuciyarsa daga dukkan komi da kowa, ya zama ba komai a zuciyarsa sai Allah, saboda zai zo ya gana ne da Ubangiji. Innal musalli yunaji rabbahu, zai zo ya gana ne da Ubangijinsa. Ita sallah ita ce take ba wa bawa dama ya zo ya yi magana da mahaliccinsa, ya zo ya nemi gafaran mahaliccinsa, ya zo ya nemi taimakon mahaliccinsa. To a sallah, in kana sallah kana ganawa ne da Ubangijinka. Baka ake son ya zama an samu cikakken fuskanta da nutsuwa zuwa ga Allah ta'ala tun daga lokacin da ka zo Za ka yi tsarki, za ka fuskanci ita sallah ɗin, zai zamo cewa ainihin ka fitar da komai da komai a zuciyanka, ka fuskanci Allah. Kaman za ka yi mi'iraji ne, ba ma kama ba, a mi'iraji ne ake yi. Mun ga saboda muhimmancin sallah ba a saukar da faralin sallah a nan duniya ba. Lokacin da Allah ta'ala ya tashi farlantawa wannan al'umma sallah, sai ya kira manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka yi Isra'i da mi'iraji da shi. Sai zama aka je can sama inda nan Allah ya zaɓa ya gana da manzansa. Wannan kuma ana nuna mana girman ita wannan ibada ɗin, girman ita sallah. Sai zama a can Allah ta'ala ya farlanta wa ainihin wannan al'umma sallah, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓo mana. Wannan yana nuna girman ita sallah a rayuwar musulmi, girman sallah a cikin wannan addini na musulunci. Haka idan ka zo kai kabbara, abinda ake nufi da kabbaran nan, to kana cewa Allahu Akbar. In ka ce Allahu Akbar, abinda ake nufi kuma ake so zuciyanka ta ɗoru a kai shine wannan kalma ta Allahu Akbar. Me Allahu Akbar ke nufi? Kana nufin cewa babu wani abu, babu komi da kowa mai girma sai Allah. To ana son ya zama a lokacin da za ka yi sallah ɗin nan, ya zama lalle babu komai a zuciyanka, babu wani abu da ka ɗan farar da ita a cikin zuciyanka sai Allah ta'ala. So da duk wani abu ƙasƙantacce ne, duk wani abu koma baya ne sai Allah. Shi yasa ma malamai suka ce lokacin da ka zo kabbara ɗin nan ka yi haka, za ka ɗaga hannayenka ka saukar bayan ka yi kabbara. Wato bi ma'ana ka tattaro duniyan nan da duk abin da ke cikinta sai kai watsi da ita. Ka ce duniyan nan da duk abin da ke cikinta ba komai ba ne, Allah ne mai girma. Ka ce Allahu Akbar. To haka ake son ka tsaya a cikin sallah ɗin nan har ya zamo tun daga kabbara, kabbaran harama da karatun da za ka yi, kana karatu, kana tadabburi, kana fahimtar ma'anan abin da kake karantawa, har izuwa ruku'unka, har izuwa tasowa daga ruku'u, har izuwa sujada, har izuwa tasowa daga sujada, har ya zama mutum ya kai ga matsayin tahiya da sallamewa a sallansa. Wannan ana son idan za ka yi sallah, kamar yadda hadisai suka zo, ya zamo ka yi sallah tamkar kana bankwana, kana bankwana da duniyanka. Wannan yana daga cikin muhimmin al'amari. Musamman muna wannan bayani saboda wannan wata da muke ciki na Ramadan, daga cikin abin da darussa ko Ramadan, wata Ramadan yake koyar da mu shine akwai ita sallah. Shi yasa ma ya zo a ruwaya, abin da ake so mafi ƙaranci salloli da za ka yi a wannan wata shine ka yi raka'a 1000. Raka'a 1000 dare da rana na nafila, wannan ba na farilla ba. Na farilla raka'a 17. Kafin Ramadan raka'a 51 ne. Farilla raka'a ainihin 17. Sauran nafiloli 34. To sai a Ramadan sai aka ninninka. Ana son ya zamo cewa bayan wancan nafilolin da kake na azahar, la'asar, magariba, bayan magariba, da wanda za ka yi isha, da kuma tahajjud da ka saba yi na kullum, to kuma ana son a watan Ramadan ka ƙara. Idan ka yi sallar magariba, ka yi nafilolinka raka'a 4, zai zamo ka yi raka'a 8. Sannan idan ka yi isha, ita ma akwai nafila da za ka yi bayan isha. Za ana son ka yi raka'a 12. Wannan zai zama su ne nafiloli da za ka yi ƙari a kan nafilolin da ka saba tun daga daren 1 ga wata har izuwa daren 20 ga watan Ramadan. Ko da in ka ƙirga wa'annan nafiloli da za ka ƙara su 20 20, in kai 20 so 20 zai baka kayi nafiloli raka'a 400. To kuma ana son a daren abin da ya shafi tun daga daren ainihin 19, 21, 23, ana so ka yi raka'a 100 100. Wannan yana da mahimmanci kamar yadda ya zo a ruwayoyi.
Sannan kuma tun daga daren 20, maimakon raka'a 12, to zai zamo nan za ka ƙara raka'a 22 ne za a yi. Da haka sai ya zamo cewa in ka yi lissafi a ƙarshe, za a wayi gari tun daga farkon Ramadan har izuwa ƙarshen watan Ramadan zai zamo ka yi sallah raka'a 1000 in ka bi lissafin a hankali. Saboda me yasa? Saboda ana son bawa ya kasance da'iman cikin ainihin munajati da Ubangiji, yana mai ɗamfaru da Ubangijinsa, kada wani abu ya yanke shi da Ubangijinsa. To daga cikin darussa ko abin da muke samu na tarbiyya a watan Ramadan shine akwai yawan sallah, yawan nafiloli bayan ainihin sallan farilla. Wannan shi yasa ya zo a cikin ruwayan hadisi cewa Allah azza wa jalla, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ja'alallahu jalla sana'uhu qurrata aini fi salati. Allah azza wa jalla ya sanya min kwanciyar hankalina, sanyin idanuna a cikin sallah. Wa habbaba ilayya salat, kuma ya sanya min son sallah, kamar yadda mayunwaci yake son ya ci abinci, to shi manzon Allah haka yake son sallah. Kamar yadda mai kishirwa wanda tsananin kishirwa ya kama shi yake son ya sha ruwa, to haka manzon Allah yake son sallah. Manzon Allah yake cewa wa innal ja'i'a idza akala shabi'a, shi mai yunwa idan ya ci abinci sai ya koshi, wanda yake jin kishi in ya samu ruwa ya sha sai ya koshi. Yace amma ni bana koshi da sallah. Wannan yana nuna mana sirrin da ke tattare da sallah, yana nuna mana akwai wani sirri da ke tattare da sallah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matsayinsa to baya wasa da sallah, yana mahimmantar da sallah kuma yana yawaita sallah. Har akwai wani sahabi da ya zo ya samu manzon Allah yana gyara shingen gidansa, sai ya zo zai taimaka masa, sai ya ce ka tsaya nan. Manzon Allah ya ci gaba da gyara shingen gidansa, sai ya ce me ke tafe da kai? Sai ya ce ya Rasulallah, na zo ne na roƙe ka, ina so na maƙwabce ka a gidan aljanna. Sai manzo Allah ya ce kana so ka maƙwabcin a gidan aljanna? Ya ce eh. Ya ce to ka taimakan da yawan sallah ko yawan sujjada. Saboda a cikin sallah da sujjada da za ka yi, to babu wani muhalli da bawa yake samun ɗaukaka, yake ainihin samun daraja da matsayi a wurin Allah, yake kusantan Allah kamar lokacin da bawa yake cikin ainihin sujjada. Don haka manzo Allah yakan yawaita nafiloli, yakan yawaita ainihin nafiloli a lokutan dare da lokutan rana, musamman kuma a lokacin watan Ramadan. To insha Allahu da yake lokaci ya yi halinsa, za mu tsaya, amma za mu ɗora a jalsa na gaba akan wannan janibi na mahimmancin sallah da kuma tasirin ita kanta sallah akan musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.